Da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa da ke a babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako. Abdul Fatah, barkanmu da dawo.
To, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga ya samu shigo a cikin wannan zaure namu, inda a yau bakon namu ba bako bane, Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya, wanda kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, wanda a kowane lokaci idan muka neme shi yakan ba da gudumawarsa a cikin wannan gida. A yau a maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato ƙiƙi ƙaƙaɗin wato rashin kawo ƙarshen matsalar man fetur a Najeriya. Duk da ma dai a cikin kwana biyun nan an rage dogayen layuka a gidajen mai, wanda kuma hakan ya biyo baya ne zuwa yanzu duk gidan man da ka leƙa za ka ga naira 185 maimakon 165 da gwamnati ta bada dama. Wannan kuma hakan ya ja hada manyan sanannun gidajen mai irin su kamfanin gidan man AA Rano, wanda yake mai shine mamallakin kamfanin na AA Rano Nigeria Limited, sannan kuma da irin su AYM Shafa da kuma irin su Oando da irin su Total da dai sauransu. Duka duk gidan jaridar idan ka leƙa idan ka zai arba da 185, ko ka sha ko ka ajiye motan ka kashe ka hau babur ka yi gaba. To wannan kenan. A yau shine abin da mu tattauna a cikin shirin namu. Injiniya, barka da shigo a cikin shirin. To barka dai. To alhamdulillah, yawa lafiya kalau. Idan ka kalli matsalar tsadan man fetur a Najeriya, domin za mu iya cewa tun daga Janairun bana har izuwa yanzu ake cikin wannan matsala ɗin, sai dai ta ɗan ragu, wata rana kaga ta dawo, wata tafi ta dawo kamar wani ciwon ciki. To idan ka dubi al'amarin za ka ga cewar yanzu kan ma kusan abin ya fito ƙarara, domin ana zargin cewa dama za a cire tallafin man, a cire tallafin bai zo ya samu ba. Sannan kuma gashi yanzu man fetur ɗin ya yi tsada, wanda a kwanakin baya da tsadan nasa ma ana neman sa ana kin sayarwa din, wanda wasu suke zargin gidajen man da kin sayar da man sai dai wa 'yan bumburutu nan ma idan dare yayi su sayar musu, domin su suke sayan man da tsada, su kuma 'yan bumburutu zo suna sayarwa al'umma. To yanzu in ka shiga gidajen man za ga lita da 185. Shi menene wannan matsala kuma ina gizo ke saka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya. Alal hakika batun al'amarin mai abu ne da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Abin da aka ce ya shafi ƙasa shine gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ita take da hakkin sarrafa man nan ta rarraba shi a duk wuraren da ya kamata a raba shi. Ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya gwamnatin tarayya tana ɗauki a ɓangaren albarkatun mai. Sai kuma Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya albarkace mu da man gas da man fetur gurɓatacce da narkekke da kowane irin mai muna da shi. Sai dai kuma gwamnatin suna da sakaci wajen mai da muhimmancin sarrafa shi a ƙasarsu don 'yan ƙasarsu su amfana. To yanzu ya zama musu dole, tun da ba su da shi a ƙasa sai sun aro shi a waje, kuma sun siyo shi a waje, kuɗin da ba su da shi na dala. Dala kuma ya ta'azzara, ya yi tsada fiye da duk yadda kake tunani a baya. So don haka siyo shi da za su yi dole sai ya zo musu da tsada. In ya zo musu da tsadan nan, a son samu su ba da tallafi ma major marketers da kuma independent marketers. Waɗanda ake kira major marketers su ne kamfanonin manya masu sarrafa mai da saida shi a gida Najeriya har da wajen Najeriya, kamar irin su Total, su Agip, su Oando da sauransu. Su ne major marketers wanda banda Najeriya suna da gidajen mai a waje. Sai kuma independent marketers kamar irin su AA Rano, su YM Shafa da su wannan abin wannan Su Rahamaniya, duk da dai cewa yanzu ta yi ƙasa sosai, da su a masana dai da sauran suna nan da yawa.
Rahmaniya.
To Murtala Muhammad, shugaban ƙasa mai kishin ƙasa, a 1976 ya ka independent marketers. A da kafin wannan lokacin tura abinda suka gadar mana major marketers ne kaɗai. Amma shekara 56 da suka shige, 1976 zuwa yau shekara 56, shi Murtala mai kishin ƙasa ya kawo mana independent marketers. Su independent marketers Su ne 'yan ƙasa waɗanda suke 'yan Najeriya, ya ba su jari. A lokacin ba su da jari, ya ba su jarin cewa su ɗauki mai da kamfanin NNPC, su gina gidajen man su, bayan sun saida sai su maida wa PPMC. Akwai PPMC, Pipelines Products Marketing Company, subsidiary ne na NNPC. A wancan lokacin aka yi shi, su amfanin su su rinka lura da hidimar mai kaɗai tsakanin major marketers da independent marketers. Yayin da suka ba da bashi ma independent marketers suka saida, su kuma sai su dawo musu da kuɗi, har suka fara ƙarfi a hankali, suke zuwa da jarinsu su siya, suna saidawa suna maida haka. To Murtala ya haka ba don wani abu ne, tunanin ya gina 'yan ƙasa ta fannin mai yayin da suka yi ƙarfi, ko da major marketers ba su mai da hankali da kishin ƙasa ba, su bin cewa ƙasarsu ne, za su aza kishin ƙasa tunda su 'yan Najeriya ne, za su kishi mai yawa a kai, su zauna da gindinsu, wanda ko da babu major marketers za su iya tafiyar da ɓangaren mai. Sai zamanto a cikin rashin sa'a su kansu gwamnatocin baya har zuwa na yanzu ba su mai da hankali ba. Waɗannan refineries namu an gina su sama da shekara 45 zuwa 50, wanda ƙarfinsu ya riga ya ƙare, wanda inda akwai gwamnati masu duba da yanayin kimiyya da fasaha, da sai su sake narka wani kuɗi su sake gina sabbin refinery don ya zo musu sarrafawa da sauƙi. Yayin da suka yi wannan, sun huta da cewa sai sun shigo da mai daga ƙetare, daga Ukraine, Rasha zuwa ƙasashen Amerika da sauransu, wanda man fa crude oil ɗin, gurɓataccen man, suna da shi a ƙasarsu, amma saboda rashin mai da hankali a ba su da matatun mai da za su iya tace musu man. Da in suna da shi, su za su tace abinsu da kansu, su wadata 'yan ƙasarsu, su wadata sub-region ɗinsu West Africa, su wadata Afirka kanta, har ma su baiwa Turai.
Na'am. To ranka da kan wannan gaba ɗin bari mu je mu saboda wata 'yar na'ura da ta harba alabashi, za mu je mu duba mu ga menene take ta harbawa da idan mun dawo sai mu ɗaura. Masu kallon mu, a gafarce mu, za mu je mu duba wata 'yar na'ura ta harba alabashi, don muka dawo sai shirin ya ɗaura, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fattah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa. Injiniya, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana batun maganar samar da wuta, wato shi man fetur ɗin da zai iya bawa Afirka da dai makamantansu. Bari mu ɗaura ta inda muka tsaya.
Kamar yadda nake faɗi, gwamnatin Najeriya in ta so, suna da ƙarfin dukiya, suna da gurɓataccen man a ƙasa, kuma suna da yawan jama'a da ba sai sun nemo ƙwararru daga waje ba. Yanzu Najeriya sama da shekara 50 da suke kan ɓangaren mai sun samu ƙwararru duk baƙaƙe 'yan Najeriya, waɗanda ba sai an aro Turawa daga Italiya, Ingila, Faransa ko Amerika ba. Muna da su.
Wanda 'yan ƙasarmu ne, in suka sa kishin ƙasa, za su fito da gurɓataccen mai daga cikin teku da wajen teku, shine upstreams da downstreams. Don muna da man, Allah albarkace mu da mai a cikin teku da wajen teku duka. To muna da waɗanda suke da kimiyya da fasaha na wannan mai, 'yan Najeriya, wanda ba da dala za a biya su ba, da naira za a biya su. Yayin da gwamnati ta narka kuɗi ta gina matatun mai na zamani wanda zai gogayya da kowane irin gidan mai a duniya. To alal hakika muna da human resources, shine yawan jama'a ƙwararru akan wannan layin. Allah albarkace mu da shi gurɓataccen man a ƙasar mu, cikin teku da wajen teku. Allah albarkaci mutanenmu da ilimin haka. To bisa ga wannan, inda muna da gwamnatoci masu kishin ƙasa, to duk kuɗin da suke da shi sai su narkar da shi akan wannan abin domin su gina gobensu. Za su biya waɗannan ma'aikata da naira ba da dala ba, saboda 'yan gida ne, masu kishin ƙasa ne, ba 'yan waje ba ne. Crude oil a gida yake, injunan a gida suke. To kaga kuɗin da za mu amfani da shi a naira da ake tunanin ba su da daraja, to ba kuɗi ba ne mai yawa za a biya su, kuma za su iya inganta a aikinsu ya gogayya da ko'ina a duniya. Bayan sun yi haka a kuɗi kaɗan, sai ka ga cewa sun tura man zuwa matatunmu a gida, su tace mana a cikin naira, su sarrafa mana a cikin naira. Yayin da suka haka duka, major marketers, kamfanoni na waje da suka zo Najeriya, irin su Total, kamfanin Faransa ne amma a Najeriya suke, suna kuma ko'ina a duniya, da irin su Agip da sauran mutane, za su sayi man suma ba da dala ba, da naira a cikin Najeriya. Independent marketers da Murtala ya kirkiro su a 1976, su ma za su amfani da kuɗinsu na naira su sayi man su kai gidajen man su. Su amfani da naira su sayi diesel da za su dakon man zuwa duk inda za su kai. Yayin da aka haka, za ka ga cewa man ya zo musu a cikin sauƙi, sun kai wuraren su cikin sauƙi, za su iya sai da shi ma ƙasa da farashin da gwamnati ta saka, naira 165 ɗin da aka saka. Duk da cewa yanzu major marketers ɗin da independent marketers ɗin sun mai da shi naira 185, duk da cewa mun san cewa a hukumance gwamnatin tarayya ba su mai da shi akan wannan ba. Ya zamanto child of necessity ta faɗin Turawa, ya zama musu dole su major marketers ɗin da independent marketers ɗin, ba yadda suka iya. Wannan man ba a Najeriya muke sarrafa shi. Abinda muke sarrafa yanzu yau a Najeriya yana ƙasa da kashi 25 zuwa 30, sama da kashi 70 ko 65 duk daga waje muke sayansa. Sayansa a waje ba da naira ake saya ba, da dala ake saya. Dalar nan, kowace dala ɗaya a kasuwar bayan fage ana canza ta waje naira 600. Naira 600 da nairan mu, kaga abu ne ba mai sauƙi ba. Official rate din ma kansa sai kaga ya kai wajen naira 400, wanda yake bai da sauƙi ko da official rate din ne. To mu amfani da kuɗin da ba mu da shi, dala, mu aika crude oil din mu zuwa waje, mu biya kuɗin dako, mu biya kuɗin gadi, mu biya kuɗin sarrafa a wancan ƙasar, mu sake biyan ɗaukan dala, mu biya kuɗin dakon dawa da shi, kuɗin gadinsa, kuɗin sarrafa shi da sauransu, duk ba mu da shi. To alal hakika, yayin da zo Najeriya, duk da cewa gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin kuɗin da za su iya bayar da tallafin, amma da a ce a Najeriya aka yi shi, tallafin da za su ba da ɗan kaɗan ne wanda ba tare da ya girgiza su. Amma yanzu ya zama musu dole, duk ƙarfin kuɗinsu, tunda kuɗinsu ba dala ba ne, naira ne, canjin da za su yi dole ya kassara su, su ji shi a jikinsu, ya dame su, ba da suka iya. Dole tallafin da za su yi ba zai iya taka kara ya karya ba, ɗan kaɗan za su iya. To dole ne a 'yan kasuwanmu wanda suke independent marketer da major marketers, in aka kawo man nan fa, ba jiha 36 gwamnatin tarayya take kaiwa ba, jibge su take a bakin teku na Lagos, na Port Harcourt ko na Calabar. To daga Lagos misali, in kana neman a Borno, sai ka taka kusan kilomita 1,000 da wani abu. In kana neman Ilela, sai ka kusan taka kusan 1,000 da wani abu. In kana neman a jihar Adamawa, Mambila da sauransu, ba ƙaramin taku za ka yi. Duk takun nan da za ka yi, ba fa ruwa za ka saka ba, ba man gyaɗa za ka saka ba, Man diesel za ka saka. Wannan man diesel ɗin da ake kira a turance AGO. To wannan yanzu kowane lita ɗaya da ya kamata a sai da shi naira 190 a kuɗin Najeriya ya koma naira 750 zuwa naira 800. To misali a ce kana da gidan manka a Maiduguri, tirelanka a ce taka ce, ba haya za ka ɗauka ba. To man da za ka ɗora, sai ka ɗora drum kusan huɗu zuwa biyar. To misali drum biyar sai ya ci maka wajen lita 1,000 kenan. Akan kowane drum yana cin lita 200. To akan naira 800 sau 1,000 kana neman wajen naira nawa kenan? Kusan naira 880,000 a kuɗin dako kaɗai. Ba a maganan gyaran mota, ba a maganan abincin direba, ba a maganan abincin yaran direba, ba a maganan shi mai gidan man tunanin riban da zai samu.
Na'am.
To alal hakika kuɗin bridging claim kuma da ake bi, mun samu labarin kusan wata 12 independent marketers suna kuka ba a biya su ba, amma an ce an biya su. Sai muka bincika muka ga cewa abin da aka tsokara musu kusan ƙasa da kashi 30%. To kashi 30%, kai da kake bin miliyan 100 misali, an baka misali ƙasa da miliyan 30, me zai maka? Kaga kaɗan ne. Misali kana bin miliyan 10 aka baka miliyan 3, kaga abin da zai biya ka babu yawa. Kana bin miliyan 1 aka baka 300,000, to abin baya da yawa. Don haka gwamnatin tarayya muna fata su yi ƙoƙari su biya independent marketers abin da ake kira bridging claim. Bridging claim shine kuɗin dako na kaya da ake daidaitawa. In kana da gidan mai a Lagos, abin da diesel da zaka biya kai maka bai fi watakila lita 50 ba. In kana Maiduguri kuma sai ka kashe lita 1,000. Kaga gwamnatin tarayya su ya kamata su shigo tsakani su biya kuɗin dako na daidaitawa. In kana independent marketer ko a Port ko a Lagos, kana kusa da teku, kuɗin da zaka biya babu yawa. Amma naka ce kana Mambila, kana Maiduguri, kana Ilela, kana Daura, kana Katsina, kana misali Gaidam, boda na Niger da Najeriya ta ɓangaren Yobe, kaga wuri ne mai nisa. Dole in gwamnati ba ta shigo tana biyan kuɗin bridging claim ba, alal hakika wani lokaci ma ba za su iya kan man ba. Yayin da suka kasa kan man ko duk nauyin zai koma kan talaka. Talaka kuma baya da abin da yake dogaro sai gwamnatin tarayya, tunanin cewa ya zaɓe ta domin ta share masa hawaye. To bisa ga ya zaɓe ta ba ta share masa hawaye, kaga zai ce gwamma jiya da yawa. Kaga mun bai daɗi ba kenan.
Na'am. To injiniya, ga baya ga waɗannan kwararo zance da kai da kuma bayanai, musamman kai falsafa akan shi wannan maudu'i idan karan kansa. To batun maganan tsadar man nan, meye bayan ka faɗi wasu ababe yanzu da ake magana, wato lita 185, hakan ya zama kenan wato officially ne aka yi shi ko kuma da 'yan kasuwa ne kawai suka ƙara shi a karan kansu?
A karan kansu suka ƙara, amma ya zamanto musu dole, ba yadda suka iya. Man nan ba su isa su kai shi gidajen man su da ruwa ba, dole sai sun amfani da diesel. Diesel ɗin nan da ya kamata ya zamanto naira 200, yanzu naira wajen 800 suke saya. To kaga su kansu ya zama musu dole, ba yadda suka iya. Duk da haka, duk da ƙarin da suka yi ɗin na naira 20 ɗin nan, alal hakika inda son samu ne ma su ƙara sama da haka, domacin gwamnati fa sai sun yi abin da ya dace.
Wato lita ya kai 220 ko 200 da
To ba fatan mu ba, amma ya zama to dole a gare su ba da suka iya. Amma gwamnati tana da ƙarfin dukiyar da za su tada refinery ɗinsu. Ina tabbatar muku a Kaftan TV da Najeriya baki ɗaya, in har gwamnati suka gina sabbin matatu a cikin lokaci kaɗan, wallahi ina tabbatar muku man nan sai ya dawo ƙasa da naira 100 a Najeriya. Domin ba ruwansu da dala, da naira za su yi amfani. Yayin da suka amfani da naira, crude oil nasu ne, ma'aikata nasu ne, suna da human resources a duniya fa baki ɗaya. Yau Najeriya muna kusan na mutum na shida, ƙasa na shida a wajen yawan jama'a. Inda a ce za su amfani da kuɗinsu su ilimantar da 'yan Najeriya ɓangaren kimiyya da fasaha na sarrafar da mai na iskar gas da fetur baki ɗaya, wallahi ina tabbatar muku ba America ba, ba Saudi Arabia ba, ba Kuwait ba, ba inda zai kai Najeriya. Domin cin Najeriya muna da advantage, a Hausance ana nufin cewa muna da dama sama da ƙasashe da yawa. Misali mu Najeriya Allah mana kusan ko menene muna da shi.
Muna da shi.
Wasu ƙasashe in Allah musu arzikin kimiyya da fasaha, to Allah ba zai musu arzikin rana ba. To Najeriya mu muna da hasken rana kusan fiye da ko'ina a duniya. Allah mana ƙarfin tattalin arziki na gurɓataccen mai, crude oil. A Downstream da upstream, da teku da tudun teku, duk Allah mana wannan. Wasu ƙasa Allah musu ɓangaren teku ne kaɗai, wasu kuma Allah musu ɓangaren tudu. To, bayan Allah mana wannan, sai kuma Allah mana ƙasa ta noma. Duk wani ɓangare da kake a cikin state 36 na Najeriya, za ka iya noma dukkan abubuwa, su dawa, masara, mewa, shinkafa, alkama, albasa, tattasai, tumatur da sauran abubuwa duka.
Da dai sauransu.
Wasu ƙasashe Allah bai musu wannan ba. Allah musu ƙasar noman ba su da ƙarfin ranar da za su samu yin noma. Noma kanta, duk da kana da ƙasa mai ƙarfi, to rana shine babban sinadarin da zai ƙara wa ƙasar ƙarfi. To Allah mana duka. To abin da ya saura gare mu, gwamnatoci su fuskanci talakawansu, su fuskanci kishin ƙasa, su narka kuɗaɗensu a kan gina ƙasa, gina talakawansu, gina ilimi. Yayin da suka yi wannan, wallahi ana tabbatar muku Najeriya sai ta zamanto a ƙasar zakaran gwajin dafi na kowane irin arziki. Duniya duk sai ta karkato suna neman su da Najeriya su nemi arziki.
Me ya kamata ɗan Najeriya ya sani game da wannan shi tsadar mai da ake ciki yanzu?
To abin da dai ɗan Najeriya ya kamata ya sani a yanzu, dole ya haƙuri na lokaci kaɗan kafin gwamnati su ankara su koma kan turban gyaran refineries Najeriya. In ba sun gyara ba, wallahi ana tabbatar muku wannan wahalan muna cikinta. Dole sai dai in duk kuɗin da muka samu za su narka akan kuɗin tallafawa man fetur, sannan talaka zai gani a ƙasa.
Shin ko ƙasar Ukraine da take faɗa da ƙasar Rasha ya jawo wannan samun tsadar man fetur ɗin?
Ya jawo, amma na irin ƙasa ta Najeriya, in muna da kishin ƙasa, wallahi mu ya kamata mu amfana fiye da kowace ƙasa, domin abin da Ukraine take da shi, abin da Rasha take da shi, muna da irin wannan abubuwan ƙasar mu. Ba ƙarfin ilimi suka fi mu ba, ba ƙarfin injina suka fi mu ba. Wannan man da suke da shi mu ma muna da shi. To me zai sa mu ma mu sa himma akan injunan a tada su refinery? In ma ba za a tada tsoffin ba, a gina sabbi. Bayan an gina su, a amfani da naira ba dala ba, a biya ma'aikatanmu, tunda muna da human resources, ƙarfin tattalin arziki na jama'a muna da su. Yayin da muka haka, to alal hakika man za mu wadata Najeriya, mu wadata makwabtanmu, kai har Turai sun mun tura mai. Yayin da muka fara tura mai Turai, a wannan ba da naira mu za mu amfani ba, da dalan da take da tsada din. Yayin da ta kai 800 a dala kusan 600 zuwa ga dala ɗaya, ga naira 600 ga dala ɗaya.
6.
To wannan kuɗin da shi kowane litan mu ɗaya sai an siye ta kusan dala 5 zuwa 10. Yayin da aka sayi dala 5 zuwa 10, in muka tura musu lita 1000, nawa kake gani? In muka tura musu lita miliyan 1, in ka juya ta, nawa Najeriya za ta samu? To kaga cewa mu ne da muke da riba inda mun hangi gobe muka gyara refineries mu.
Na'am, to daga ƙarshe menene kiranka ga al'umma? Muna da minti 1 da rage mana, ga gwamnati da al'umma.
To abin da nake kira shine gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta tada refineries ɗinsu a cikin ƙaramin lokaci domin 'yan ƙasar su amfana, kuma su amfanar da makwabtanta har zuwa Turai, kuma su yi ƙoƙari su inganta ilimi na kimiyya da fasaha da sauransu, su ƙoƙari su buɗe universities ɗinsu, don kasancewansu a kulle ba daidai ba ne wannan, sai dai su ta sa 'ya'yan talaka su koma ga ƙwaya da sauransu. Ya kamata su yi duk abin da za su yi su wannan su sada a iliminsu.
To injiniya, muna godiya sosai ga shi ka kwararo bayanai, musamman a yau lalle ma iya cewa ka buɗe mana ilimi abin da ya shafi wato man da ake samu a teku da kuma wanda ake samu a tudu na teku ɗin karan kansa.
Madalla, muna godiya.
Muna godiya da waɗannan shawarwari da ka bayar wa gwamnati tare da su al'ummar Najeriya, tare da fatan su za su ɗauki wato a magana ya kai ga mahukunta su ɗauki matakin da ya dace. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sai kuma bakon namu da kuka ga mu tare da shi, wato injiniya Magaji Muhammad wanda aka fi sani da Yaya.
Wanda kuma da haka muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Da haka muke ce muku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.